Mutanen Gombe sun shiga hannun ɗan sari domin ko lokacin yin bankwana da ilimi yayi kamar sauran jihohin Arewa, saboda Inuwa ya yi wa haƙƙin malamai ko gezau. Fiye da wata ɗaya kenan malaman ASUU na jihar Gombe suke yajin aiki domin Inuwa ya ƙi ba su ɗaki a sabon gidan gwamnati na biliyan 15 da yake ginawa. Oh, ba ɗaki ba ne? Haƙƙinsu ne? A to, ashe haƙƙinsu ne ya ƙi ba su, ba ɗaki a sabon gidan gwamnati ba. Kamar menene ya hana su? Na ɗaya dai, waɗanda aka yi wa ƙarin matsayi tun shekara ta 2020, 2021, 2022, an ƙi ba su arrears ɗinsu na ƙarin albashi har na naira miliyan 262. Na biyu kuma, sabon albashinsu na ƙungiyar ASUU ta ƙasa wanda ya fara tun daga watan Janairun 2023 baki ɗaya kama miliyan 297, su ma ba a ba su ba. Sai na uku, allowance allowance na aiki da suka yi wanda baya cikin hurumin lokacin aikinsu wanda ya zarta naira biliyan 1. To, sun mishi gargaɗi amma ya yi watsi da su. Saboda haka baki ɗaya haƙƙin malamai da ya danne ya kusa naira biliyan 2. Amma yanzu haka ya mai da hankali ne akan ginin sabon gidan gwamnati mai farashin naira biliyan 15. Biliyan 1 ya kama naira miliyan 1000, biliyan 15 ya kama miliyan 15,000. To wai me za a iya wa mutanen Gombe da wannan zunzurutun kuɗi? Na daidai, za a iya biyan waɗannan malaman jami'ar na Gombe haƙƙinsu har a samu canjin naira biliyan 13 da yan. Na biyu kuma, za a iya gyara ajujuwan makaranta guda 15,000 akan naira miliyan shida shida kowane ɗaya. Na uku kuma, za a iya gina borehole na ruwa guda 375 kowane ɗaya akan naira miliyan 40. Kuma kowace ƙaramar hukuma za ta samu borehole guda 34. Ƙarshen wahalar ruwa a jihar Gombe ya zo. Sai dai jama'a, ya kamata fa a gina sabon gidan gwamna, saboda dubi tsohon gidan gwamnan da a halin yanzu Inuwa yake zama a ciki. A gaskiya ba shi ba ne, wannan ne. Sai dai Inuwa ya ce inuwan wannan gida bai ishe shi ba, yana buƙatar sabon inuwar percentage kwangila a cikin aljihunsa. Gombawa ɗiban fari, maimakon Inuwa ya mai da hankali akan ginin al'umma, ya gwammace ginin bulo. Yanzu yana ta ihun cewa wai sun tafi ba sallama, kuma bayan 'ya'yan talakawa sun sha da sama da wata ɗaya a gida ba sa komai, ya kafa katon wayayyen kwamiti domin takalo wannan lamari. To, kwamiti, ga shawara, ku gaya mishi ya bar gine-ginen banza ya mai da hankali akan gina al'umma. Kuma gwamna Inuwa, ga shawara, ka fara shiga rana domin samun vitamin D da kuma vitamin T na tausayin talakawa. Makarantu sun fi gidan gwamnati muhimmanci, haka zalika malamai sun fi gwamna muhimmanci ga al'umma. Idan muka bari gwamnati ta ci gaba da yin watsi da harkokin ilimi a duk faɗin arewacin Najeriya, to wai me zai samu al'ummarmu ne a nan gaba? Ku rubuta ma a comment section. Next level, tsaba an raina wa talakawan Bauchi hankali, satar ma a idan su ake a gaban su ba ɓoye ɓoye, saboda an san ba yadda za su. Idan kai gwamna ne, da mutanen jihar ka su mutu sakamakon rashin lafiya da ka gyara kiwon lafiya, wanne ya fi? Mun tsefe kasafin kuɗin jihar Bauchi daga shekara ta 2021 zuwa 2024 nan, kuma satar da muka gani a ciki ya bamu mamaki. Na farko dai, ƙaura ma'aikacin gwamnati ne tun fil azal ɗinsa, albashin ma'aikatan gwamnati ba ɓoye ba ne. A ina ya samo kuɗin da ya gina gidan da ya fi na kowa a jihar Bauchi? Daga sama waɗannan kuɗaɗe suka faɗo ko aljanu ne suka kawo masa? Ko yana gani ba mu lura da yadda farashin ginin sabon gidan gwamna ya tashi daga naira biliyan 6 ya linka kuma ya sake ɗorawa ba? Ina ganin mutanen Bauchi ba su fahimci yawan kuɗaɗen nan ba ne. Biliyan 1 yana nufin naira miliyan guda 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 har sau 1000. Wanda za a iya gyara ajujuwa guda 1000 kowane guda ɗaya akan naira miliyan 6. Wannan kenan banda kuɗin ɗorin da da shi aka gina maka wannan sabon gidan naka. Dama shi government house ai mutanen Bauchi ba shi suke buƙata ba tun farko. An fi buƙatar makarantu, amma yau so ma nake na jawo hankalinku domin ku ga asibitocin jihar Bauchi. Bari zagaya da ku. Ga General Hospital Tafawa Balewa. Wannan kuma babban asibiti ne da ke Gamawa. Ga Mai Kora Clinic, Zaki Local Government. Ga kuma General Hospital Itas Gadau. General Hospital Giyaɗe. Wannan kuma General Hospital Dambam. Nan kuma ga General Hospital Jama'are. Ƙaura, ga makarantar da kai, ko ba ita bace? Makarantar Bakare da ke unguwar gwamna, ko ba nan ne unguwar iyaye da danginka ba? Yaya?
Ta yi maka kyau? Ko baka san cewa ba za ka iya ɓoye mutuwar da mutanen Bauchi suke ba sakamakon watsi da kai da kiwon lafiya na wannan jiha? Haka zalika ba za ka ɓoye mana kuɗin da kai da sakataren gwamnatin ka kuka ɗiba da sunan tsaro naira biliyan 67, sun linka na kiwon lafiya naira biliyan 23 da na ilimi naira biliyan 24 daga shekara ta 2021 zuwa 2024. Kalli da kiwon lafiya a halin yanzu, kalli ilimi. Ko baka san cewa mun san inda kuɗaɗen nan suke zuwa ba ne? Yaron wane ne kwanan Turawa suka wa ɗaurin sati 3 saboda kama shi da kuɗaɗen sata a lokacin da ya shiga ƙasar waje siyan gidaje? Waya haka ma ba a taro da badakalar gadojin sama da zaluncin sayan filayen mutane da aka bi da kuma garatuti na 'yan fansho. Ka riga ka cuci mutanen Bauchi, kuma sakayya tun a nan duniya za su fara gani. Saboda haka jama'a, ga tambaya: idan wannan kanin Atikun ya fito takarar neman ciyaman na ƙaramar hukumar ku, za ku zaɓe shi? Ku rubuta mu a comment section.